Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi da muke karanta muku na 'Yar Basaja, wanda yau muke cikin kashi na 11. Kuka kawai Juju ke yi tana bubbuga motar da Anthony ya saka aka wurga ta, tana kiran sunan Jalal da zuwa lokacin ya fara fita a hayyacinsa. Sakamakon dukan mutuwar da jibga-jibgan guards ɗin ke yi masa, kusan lokaci guda numfashin Juju ya tsaya cak sakamakon harbin da ɗaya daga cikin guards ɗin ya yi ma Jalal a gefen ciki, ɗayan ma ya ƙara masa, shine sanadin ɗaukewar numfashin nata. Daga nan bata sake sanin inda kanta yake ba. Ummul daga yanayin yadda ta ganta ta shigo gidan a firgice bayan fitar ta ba daɗewa ya ƙara ɗaga mata hankali, ta kuma tabbatar lalle ba lafiya. Cikin wani irin sanyin murya ta duba Antatun da ta ƙaraso tare da kama hannunta, sai dai ta kasa magana. "Faɗa min mana, wani abu ne ya faru? Antu Ati, ya na ganki cikin wani irin yanayi, sam na kasa fahimta." Ummul ta faɗa tana duban Antu Atu ɗin cike da neman ƙarin bayani. "Ke dai ki zo zan sanar da ke." Cewar Antu Atu tana ƙoƙarin jan hannun Ummul ɗin zuwa cikin ɗakin. Turjewa Ummul ta yi tana kuma bin Antu Atu ɗin da wani irin duba ta ce, "Ba inda zan je Antu Atu, ki sanar da ni idan wani abu ne ya faru, ko dai Daddy wani abu ya same shi ne?" Ummul ta tambaya cikin sanyin murya. Kasa magana Antu Atu ta sai hawayen da ta fara, tana bin Ummul da kallon tausayi. Ta girgiza mata kai za ta yi magana suka jiyo muryar Daddy yana faɗin, "Babu abin da ya same ni Ummul Janna, sai dai ban san ta yadda zan sanar da ke al'amarin da ke faruwa ba." Da jin kalaman Alhaji Makutar Daddy kenan hankalin wasu daga cikin ƙawayen Ummul ɗin da ke gidan ya ƙara tashi. Ita kama Ummul sai ta juya tana kallon Daddyn da ya ƙarasa shigowa cikin gidan, shi da mijin matar gidan da kuma wani a garin Kano. Sai kuma ga maman Inki, ita ma ta shigo cikin sanyin jiki. "Mu shiga daga cikin Ummul, domin maganar ba na tsaye ba ne," cewar mijin maman Inki. Cikin wani irin yanayi Ummul ta ce, "Ba inda zan shiga baban Inki har sai an sanar da ni abin da yake faruwa. Gaba ɗaya kun ɗaure min kai, na kasa fahimtar komai." "Ki yi haƙuri kuma ki kasance mai juriya akan ko menene za ki ci," cewar Daddy, sai kuma ya shiru ya kasa karasawa. Ganin sa ne ya ci gaba da faɗin, "Hakika kuma yana da lokacin sa a rayuwar nan, kuma idan lokacin mutum ya to fa ba mai iya hanawa, dole zai tafi. Hakika kin yi rashi Ummul, kuma mu ma nan yi miki laifi." Ummul da ta fara gundura da maganganun nasu ta ɗanyi dariyar yaƙe tana faɗin, "To Uncle Kamis, wani abin ne ya faru kuma?" "Tabbas wani abu ne ya faru mai girma kuwa, domin Allah ya ma Aliyu rasuwa." Dariyar ta sake tana duban Uncle Kamis, da ƙyar ta iya furta, "Allah sarki Uncle Kamis, wane ne Aliyu kuma?" Ta faɗa domin ita kam kanta ya kulle, ta kasa gane wani Aliyu yake nufi. "Aliyu da mijin da za a ɗaura miki aure da shi a yau ɗin nan." Wani irin sarawa ta ji kanta yayi, ta yi saurin dafewa tana ambaton sunan Allah sakamakon tsananin bugun da kalaman suka yi mata. Sai kawai lokaci ɗaya ta koma musu kamar wata zararriya, domin dariya ta fara tana faɗin, "Amma da Uncle Kamis ka iya tsokana, banda haka mai zai saka ka ce min Aliyu na soja na ya rasu bayan ɗazun nan muka gama waya da shi, har yake sanar da ni kafin a ɗaura aure ma ya jira a garin Kaduna, amma yanzu kuma ka ce min ya mutu?" Gaba ɗaya kallon tausayi suka bi ta da shi cike da alhini. Daddy ne ya kira sunan ta ya ce, "Ummul Janna, ki saurare ni, ba wasa yake miki ba, hakika Aliyu ya rasu. Yanzu haka ma ana shirye-shiryen kai sa makwancinsa ne, domin tun ɗazu aka ƙarasa da gawar nasa gidansu bayan an kawo sa Kaduna, shi ne suka kira suke sanar da mu. Mu kuma ganin an tara mutane shine uncle ɗinki ya nemi da a ɗaura auren da ɗansa Habib kawai, ni kuma na amince aka ɗaura." Daddy bai rufe baki ba kuwa sai ga Habib ɗin ya shigo gidan, shi ma jiki a sanye. Wani irin lu Ummul tai za ta faɗi, amma Antatu ta yi saurin tarota cikin wani irin yanayi na firgici. Ummul ɗin ta duba Antatu, sai kuma ta duba su Daddy, sannan ta sauke kallonta akan Habib ɗin. Sai kuma cikin shan mata ta ƙarasa wurin da aka ajiye wukar da ƙawayenta suka yi amfani da shi wurin girki. Ta ɗauka tare da ƙarasa wurin rijiyar gidan maman Inki ɗin da ke rufe, ta buɗe, sannan ta hau kan abin rijiyar, kana ta juya tana duban su. Zuwa lokacin ta fara hawaye. "Me yasa za ku min haka Daddy? Shin kun nemi izini na kafin ku ɗaura min aure da wani ba Aliyu na ba? Kuma kun tabbatar da gaske shin ya mutu ne ko ku doguwar sumaye? Amma shine za ku yanke min wannan mummunar hukuncin?" Cikin zallar tashin hankali da kuma da na sani da abin da suka su Daddy suka shiga ba Ummul haƙuri suna faɗin ta aje wukar kuma ta sauka daga kan rijiyar ta saurare su. Amma Ummul ta kunnen uwar shegu cikin zubar da hawaye na bakin ciki da takaici ta ci gaba da faɗin, "Wallahi wallahi Daddy, ba zan sako daga saman rijiyar nan ba har sai kun warware wannan auren da kuka ɗaura, ko kuma na kashe kaina na huta." Ta faɗa tana danna wukar a saman tsintsiyar hannunta. Duk da aka so da Ummul akan ta jefar da wukar ta kuma saurare su ƙitai. Gashi gidan har ya fara cika da jama'a, hakan yasa Habib cikin kwantar da hankali ya ce, "Dan Allah Ummul ki saurara, kar ki kashe kanki, kuma in dai saboda auren nan ne ki kwantar da hankalinki, na sake ki saki ɗaya, biyu, na sake ki saki uku, shikenan." Murmushi ta yi haɗe kuma da hawaye, sannan ta wurgar da wukar, bata ce komai ba, sai dai bata sauka akan rijiyar ba. Cikin rashin jin daɗin abin da ya faru yasa Daddy ya ce, "Ummul, sauko, tun da dai kunnen na kin ji abin da Habib ya ce, ya sake ki, kuma ne miki alƙawarin ba zan sake ƙoƙarin aura miki kowa ba har sai idan ke ce da bakin ki kika furta kina so." Ya kare maganar cikin lallashi.
Hannu Ummul ta saka tana goge hawayen fuskarta, wasu suna ƙara kwaranya ba tare ta ce komai ba. Ta fara ƙoƙarin sakowa daga saman rijiyar, sai dai cikin rashin sa'a kafar ta ta turguɗe. Ko kafin kowa ya wani yunƙuri, Ummul ta faɗa cikin wannan katuwar rijiya. Wani irin shiru wurin ya ɗauka tamkar babu kowa, sai kuma cikin firgici Antu ta taka gigitacce ƙarar da ya sa wasu daga cikin mutanen wurin toshe kunnensu, yayin da Daɗi ya dawo cikin hayyacinsa daga shock ɗin da ya ɗibe sa na ɗan lokaci. Da gudu yake ƙoƙarin ƙarasa wurin rijiyar yana kiran sunan Umar, sai dai Uncle Kamis ya saurin riƙe sa ne, ganin idan an bar sa bin Umar rijiyar zai yi. Wani irin tashin hankali maɗaukaki kowa da ke wurin ya shiga. Ita kuwa Umul kasa koda ihu ta yi lokacin da ƙafar ta turguɗe ta faɗa cikin rijiyar, sai kawai ta lamshe ido. Komai na rayuwar ta ya fara dawo mata daidai har zuwa lokacin da kanta ya bugu da wani abu kamar marmara. Daga nan kuma ta ci gaba da cin karo da wasu marmarayen har zuwa lokacin da ta karasa cikin ruwan, idanunta a limshe ta fara shakar ruwan tana haɗiya tana kuma ƙara yin ƙasa. Komai na rayuwa kuma yana yawo a kwanyarta. Hakika rayuwa wata gaskiya ce mai ban tsoro. A kowane lokaci, kowane yanayi da kuma kowane hukuncin da kowane mataki ko wasiya yana cikin al'amari na wannan ita rayuwar. Kowa ya zo wannan duniyar ne ba don zama ba, kuma lokacinsa yana karewa, babu mai ikon ƙara masa wani. Dole zai tafi wurin da ba ma son zuwa, amma dole wata rana dai can din za mu tafi, ko mun shirya mu hakan ko ba mu shirya mu hakan ba. Umul ta taso cikin maraici na rashin uba, duk da cewar uban nata yana nan raye, amma da shi gwara babu. Cikin kaskanci suke rayuwa ita da mahaifiyar nata a gidan da yake amsa sunan gidan ubanta. Tana da shekaru 10 a duniya mahaifiyarta ta kamu da lalura hauka da har girmanta bata sauya zani ba. Ta sha matuƙar wahala a rayuwarta fiye da zato. Ana haka har aka waye gari wata rana ita wannan mahaifiyar nata mai lalura hauka ta bar gida, ba san inda take ba. Bayan wani lokaci kuma aka tsinci gawarta. Shin mutuwa ta yi koko kashe ta akai? Kuma garin yaya ta kamu da ciwon haukan? Umar duk ta shanye waɗannan. Bayan dogon lokaci ta fara dawowa daidai daga rashin mahaifiyarta, har ta fara soyayya da saurayinta Aliyu mai matuƙar ƙaunarta. Mai matuƙar ƙaunarta har ya kai ga an saka ranar aure cikin amincewar Ubangiji. Lokaci yayi kuma ranar aure, kwatsam wani mummunan labari ya same ta akan cewa shi wannan ango da za a ɗaura mata aure da shi ya mutu. Shin wannan wai wace kalar kaddara ce haka? Anya ku a wannan karon za ta iya jure komai ta bar komai ba komai ba? Bayan shekara 6. Tauraruwa TV. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu mai taken Duniya Labari. A wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato Tauraruwa TV. Ku kasance da ni Janna Ma'az domin jin abin da muke tafa da su cikin wannan shiri namu mai farin jini. Kaɗan daga cikin labaran da muke ɗauke da su sune za ku ci cewa wannan babban kamfanin lamba ɗaya da ake ji da shi cikin ƙasar mu Najeriya, wato JTU Group of Companies. Kamar yadda kuka sani, wannan kamfani ya shahara wurin ƙera gwalagwalai da kayan ado, kama daga sarka, abin hannu, a warwaraye da dai sauransu. Kuma wannan kamfanin dai shine na ɗaya a kaf yankin Afirka wurin ƙera shi kansa lu'ulu da kuma gwal ɗin. To a wannan karon cikin rashin sa'a jirgin da ya ɗebo ma wannan kamfani gwalagwalai masu tarin yawa da adadin yawansu da kuɗaɗensu ba zai ƙiyastu ba, ya samu gagarumin matsala domin jirgin ya ƙwace a inda ya faɗa a daji. Sai dai an tabbatar jirgin bai ƙone ba. Sai dai fa wannan daji da jirgin ya faɗa ba kalar kowane daji ba ne, domin idan kuna jin labarin Udi Hills Forest, wannan dai da ke nan a Enugu State, hatsabibin dajin da ke tattare da hatsarin gaske kuma ya tara namomin daji, 'yan ta'adda da dai sauransu. Kuma wai shin masu saurare, kuna ganin shugabannin wannan kamfani za su haƙura su ƙyale wannan dukiya tasu da ta faɗa dajin nan, ko za su yi kasadar turowa a nemo? Sai mun ji daga ra'ayoyinku. Cikin ƙwarewa da sanin makamar aikinta matashiyar budurwar take rairo wannan bayani cikin muryarta mai sanyi da zaƙi, yayin da cike da alfahari sauran abokan aikin nata suke saurara. A haka har ta gama, bata ƙara daɗewa ba kuma ta yi musu sallama ta baro gidan tibin. Murtala Muhammad Expressway, Abuja. Falo ne madaidaici kuma haɗaɗɗe da shi, sai kuma kamshi ke tashi daga can tsakiyar falon. Yara ne su biyu, mace da namiji, da macen da ba za ta haura shekaru 5 zuwa 6 ba a duniya, yayin da namijin zai iya kaiwa shekaru 7. Labarin namijin yake ba macen da ta nutsu tana zane-zane a littafin da ke gabanta kamar haka ya ci gaba da faɗin. Kuma jiya na ce makaranta, a aji ma ina yin kyankyati, kuma ma malam yana ba da labarin Cuncu da baban Cuncun, kuma ina so na ji labarin, sai dai ina ta kyankyati. Maganar yake yana yi mata nuni da hannunsa na yadda komai ya wakana. Yarinya ta ɗago fararen idanunta ta dube sa. Yana washe baki, ita ma cikin nata gwarancin ta ce, "Ni kuwa ummu na ta ce na daina bacci a aji, kuma ba na yi, kuma ina ta gane karatu kamar haka haka." Ita ma ta yi maganar har ta tashi zaune daga kwanciyar da ta yi saman kafet, tana yi masa alama da hannu waye da take gane karatu. Shi ko cike da jin daɗi ya ci gaba da faɗin, "Kuma balikici wani labari da baki sani bacci ne, jiya da daddare wasu sun yi ma anti Tanna fate, haka na ji mummy tana ta fata.
Yarinya ta zaro ido har da rufe baki da hannu ta dube sa, sai kuma ta tashi tsaye da gudu ta bi wata hanyar da za ta sada ta da kicin. Ganin haka shi ma ya miƙe ya bi bayan ta kicin din. Tana ƙara sa har da haki ta riko hannun mahaifiyarta da ke aiki cikin kwaranci take faɗin, "Ummu, wacin je Iman yana cewa an yi ma Anti Janna fyaɗe jiya da daddare." A ɗan firgici kuma da sauri mahaifiyar nata ta juyo da manyan idanuwan da ta sauke su akan yarinya cikin waro ido, ita ma ta furta, "Ba na son shashanci fa Janna, menene kike faɗa ne haka?" Kama baki yarinyar da ta kira da Janna tai, ita ma tana ɗan waro nata manyan idanun. Ta yi saurin nuna Imam da ke tsaye gefe yana zara ido. Kallonsa mahaifiyar ta yi tare da faɗin, "Imam, faɗa min gaskiya, ka tabbatar haka ka ji mominka suna faɗa cewa an yi ma Janna fyaɗe?" Da sauri yaron ya ɗaga kai cikin tabbatarwar hakan, kuma ya ƙara ɗaga hankalinta. Ba shiri ta kashe gas ɗin, sannan ta ja hannunsa suka fito daga kicin ɗin. Da sauri ta ƙarasa ɗaki tare da ɗaukar hijab ɗin, sannan ta fito hankalinta ba a jikinta ba. Ta rufe gidan bayan ta kamo hannunsu suka fito da suka shiga gidan makwabciyar nata, maman Imam, don ta ji gaskiyar labari. Ko da gateman ya buɗe musu gate, tsabar ruɗewa ko gaisuwar da yake mata bata iya amsa ba, ta shiga ciki cike da tare da ƙarasa falon da sallama. Maman Iman da ke zaune tsakiyar falon da tsohon cikinta a gaba, ga yar aiki na matsa mata kafa, ta ɗago cikin washe fuska tana amsa sallamar tare da faɗin, "Lale marhaban, yau kuma manyan baƙi ne a gidan namu. Ummul Janna ce da kanta?" Ta ƙare maganar tana dariya tare da bayar aikin umarnin ta kama baƙuwa abin taɓawa. Murmushi ta yi tana zama saman sofa ta ce, "Ke ma dai momin Imam akwai ki da abin dariya, nan da haka yanzu ni ce baƙuwar?" Dariya ita ma momin Imam ɗin ta yi tana faɗin, "A to ba dole ba na kira ki da baƙuwa, domin sai ki fi wata baki leƙo gidan nan ba, sai dai in wani abin ne mai mahimmanci shine zan ganki, nan ma ko zama baki dama ni ce mai ƙoƙarin shigowa wurin naki, kuma yanzu jiki yayi nauyi babu dama." "Ai kuwa dai Tom, Ubangiji ya raba lafiya, amin." Ummul ta ci gaba da faɗin, "Ni fa wata magana na ji daga bakin yaran nan ba kai bare makama, shine na ce bari na zo na ji asalin labari." "Ikon Allah, wace magana kenan?" Mama Iman ta tambaya tana riƙe haɓa. "Wai Imam ke faɗa wa Janna labari akan wai an yi ma Janna fyaɗe. Shine fa ba shiri na fito a rikici domin jin gaskiyar lamarin. Ni kam na ga rayuwa, wace Janna din ce aka yi ma fyaɗe? Amma dai ba ni ba ko?" Gaba ɗaya juya suka yi suna duban Janna da take tsaye bakin falon da ƙarasowar ta kenan tana shirin shiga. Ƙarasa shiga ciki ta yi tana ci gaba da faɗin, "Amma yaron nan naki, anti momi, ba shi da hankali, yanzu ni ɗin ce ya je yana faɗin an yi fyaɗe, to ko a gidan uban wa aho?" Ta ƙare maganar tana zama cike da gajiya saman sofa. Mamin Imam da ta riƙe baki tun fara bayanin na Ummul har zuwa shigowar Janna, sai yanzu ta samu zarafin faɗin, "Na ma rasa me zan ci, ka je yaya da surutu, to ko ina san wani fyaɗe da zai ce an yi ma Janna oho?" Ummul ta girgiza kai cike da takaici yayin da Janna ta zaro ma Imam ɗin idanu tana faɗin, "Uban waye sanar da kai an yi min fyaɗe? Wato ka iya shige surutun ƙarya ko?" "A'a fa Jannat, yi masa a hankali, kin manta yaro ne," cewar Ummul tana duban Imam ɗin yayin da yaron ya kasake sai zaro ido yake, sai kuma ya ce, "To ba haka na ji su momi suna ta faɗa ba jiya da dare, kuma har suna dariya da su ya Junaid?" Sai yanzu momin Imam ɗin ta gano bakin zaren da kuma inda maganar yaron ta dosa. Tana duban Jannat da kuma Ummul sannan ta ce, "Sai yanzu ma na fahimci abin da yake nufi. Ke Janna, kin tuna jiya bakin matsa Junaid da ya fita bakin shagon anguwa da siyo miki fad ba?" Jinjina kai Janna tai tana faɗin, "Eh, ƙwarai ko an yi haka." Mamin Imam ta ci gaba da faɗin, "Kuma da ya ki yarda har kika lallaba shi ya saka doguwar riga da hijab ɗinki har da niƙab ya tafi ya siyo, bayan ya dawo ya jefo miki fad ɗin da kayanki a fusace, nan ne yake bamu labarin wasu maza sun tare shi suna ƙoƙarin far masa domin sun ɗauka mace ne. To shine fa shi kuma Imam da ya ji muna maimaita labarin muna dariya ya tunanin ke ce aka yi faɗan." Mamin Imam ta ƙarasa magana tana girgiza kai tare da dariya na wannan labari. Ba Ummul ba, har ta ita kanta Jannat da sai yanzu ta tuna lamarin dariya take, ta dube su ta ce, "Lalle kam sannu fa kaji, to kaji da kyau, ba ni aka yi faɗe ba, kuma babu wanda aka yi mawa." Shiru yaron yayi ya jima yana dariya ƙasa ƙasa, nan suka ci gaba da fira na yaushe gamo, kafin daga bisani Ummul ta yi sallama ta ja hannun yarta suka tafi nasu gidan. Kamar yadda kowa ya sani, cikakken sunanta shine Ummul Janna, kuma uwa a wurin kyakkyawar diyarta Janna. Mutanen unguwa suna kiranta da Ummul. A nan garin Abuja take zaune da diyar nata, kuma ita din psychiatric ce, wato likita mai duba masu lalura da ta shafi hauka ko kuma saurin fushi da dai sauransu. Sannan tana aiki a nan General Hospital da ke Abuja. To tun shekarun baya da ta rasa farin cikinta da fara ta rasa mahaifiyarta, sannan shi ma mijin da za ta aura ya rasu. Bayan nan kuma abubuwa da dama sun yi ta faruwa a rayuwarta, ciki ko har da mutuwar mahaifinta sanadin hatsarin mota. Tun daga wannan lokacin ta bar garinta da komai nata na wancan rayuwa ta tafi US domin ci gaba da karatu. Kuma a can ta tsinci wannan yarinya nata da ta saka ma suna Janna, da kuma kowa yake yi kallon ita ce ta haife ta. Domin hakan ta ce sai dai kuma idan an tambayi mahaifinta sai ta ce ya rasu. Lokacin da ta kammala karatunta ta da Najeriya, sai ta fara shimfiɗa sabuwar rayuwarta ita da diyarta Janna. A haka har suka haɗu da makwabciyarsu Momin Imam da suke zaune da mijinta a nan unguwar da Ummal ɗin.
Ma take zaune. Mamin Imam yaron ta ɗaya shine Imam. Sai kuma cikin na biyu da take da yanzu Jannat kuma ƙanwar ta ce, sun suna ƙanana suka rasa iyayensu. Shi sa ko da ta yi aure ta dawo da Jannat ɗin gabanta. A halin yanzu ita Jannat ɗin cikakke 'yar jarida ce kuma wacce tauraron take haskawa. Sai kuma Junaid da ya kasance shi ma gani ne a wurin mijin Momin Imam ɗin, kuma duk suna zaune a nan gidan tare, domin wani ma in bai sani ba sai ya ɗauka Jannat da Junaid ɗin biyu ne, duk da dai shi Junaid ɗin zai iya kaiwa shekaru 19 zuwa 20, yayin da Jannat ke 18 zuwa 19. Wannan kenan. Masu sauraro, ya aka yi aka haihu a ragaya? Za mu so mu ji ya wannan abu ya faru tiryan tiryan har rayuwar Ummul Janna ta zama haka. Mu ci gaba da sauraron wannan tasha ta Sabuwar Mujalla don faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro. Muna matuƙar godiya. Anan nake mai cewa bis salam.